Amerika suna so su kama Ibrahim Traore. Wannan US General ne, shi ya yi magana a parliament, ya ce Ibrahim Traore is threat to his people. Wai shi Ibrahim Traore ya zama masifa wa mutanen shi. Wai ya zama shugaba ne ba don komai ba saboda gold da suke da shi a ƙasansu, saboda ya azurta kanshi da 'yan uwansa da familinsa, ya siya motoci, gidaje. Don haka ya kamata it is now on America su yi arresting ɗin shi. Wai ya kamata America su yi arresting ɗin shi. Ka ji munafiki fa. Na sha gaya muku, ba a samun munafikin mutum sai a cikinku. Duk lokacin da America za su yi amfani su kai muku hari ko su kashe wani, ya aka kashe Gaddafi ne? Sanda aka samu wani na, ai na gaya muku, nace sanda aka samu Museveni, shugaban ƙasar Uganda. Shugaban ƙasar Uganda abokinsa ne wanda suke tare all the times, ya taimake shi abubuwa kusan 50% na ci gaban ƙasar Uganda daga Gaddafi ya zo. Gaddafi ya taimake su, ta nan aka haɗa baki aka kashe Gaddafi. Ta yaya aka kashe Gaddafi? Na gaya muku, na muku bayani, na ce ya zo ya gaya Gaddafi cewa America, Western countries, ƙasashen yamma sun gaya masa cewa idan ya rusa nuclear weapons nashi, you understand, makamai masu linzami, idan ya rusa su to za a cire mishi takunkumin da ake da shi. Bayan ya yi haka sai suka zo kuma suka ce suna bincike wai yana da nuclear, ba su samu ba, suka kashe shi, suka ɗibi arzikin ƙasansu. To abin da suke so su yi, na sha gaya muku, na ce muku duk lokacin da za a kashe ka sai amfani da 'yan ƙasanka, sai an kawo wani abu. Kun ga yanzu abin da yake faruwa a Faransa jiya. Abin da yake faruwa a Faransa jiya shine yanzu ana zanga-zanga a Faransa. Ana zanga-zanga a Faransa akan cewa Ibrahim Traore yana musguna wa mutane, yana azurta kanshi, 'yan ƙasan ba sa son shi, yana azabtar da su, yana wulaƙanta su, akwai yunwa a ƙasan, akwai meme. An biya su kuɗi saboda su nuna wa duniya duk lokacin da America suka yi niyyar shiga ƙasan, yanzu an nuna wa duniya cewa abin da yake faruwa a ƙasan. Dama haka suke. Su daman ƙasan yamma ba sa son wanda zai yi ƙoƙari ya haɗa kan Afirka, wanda zai yi ƙoƙari ya haɗa kan mutane, mutane su gane cewa su waye ne azzalumai. Kuma duk lokacin da za a zalunce ku, za a zalunce da ku. Shi wannan general ɗin da kuke ganin shi ɗan Afirka ne, baƙi ne, ɗan Afirka, amma yanzu an yi amfani da shi, wai an ce yanzu duk inda Traore ya je a yi arresting ɗin shi, a kama shi, duk inda ya tafi a kama shi. To kun gani, na sha gaya muku, duk lokacin da kaga za a yi wannan, idan sun yi yanda zai yi, kaga yanzu wata 1 da ya wuce, last month, sun kira Donald Trump ya gayyaci Ibrahim Traore ya je ƙasan shi, yana gayyatar shi. Ibrahim Traore ya yi decline, ya ce ba zai je ba. Kaga yanzu abin da suka yi kenan, suka ce wai yanzu wai a kamo shi, duk inda aka gan shi a kamo shi, wai is a threat to his own people, wai ya zama masifa wa mutanensa saboda dukiyan ƙasa ya maida nashi da na familinsa, kuma ƙarya ne. Haka zalika bai da wani motan kirki banda motan shugaban ƙasa da aka siya yake amfani da shi, bai da wani motan kirki. Na sha gaya muku abubuwan da ya yi, ci gaban da ya kawo. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, yanzu mutane kowa ya gane, ya san cewa wayannan mutanen ga yanda suka dosa. Alhamdulillah, ina godiya ba don komai ba saboda yanzu idon mutanen Afirka irin su Nijar da Mali duk idonsu ya buɗe, sun gane me yake faruwa a ƙasa. An san cewa, kowa ya san cewa Turawan yamma ba za su so ka ba. Kuma duk lokacin da kuka samu shugaba na gari to za su yi ƙoƙari su kashe shi. Saboda me? Ba sa son wanda zai haɗa kan mutane. Kullum suna son Afirka mu rarrabu, ya zamana cewa wayannan suna gaba da juna, ya zamana cewa we are answerable to them. Ya zamana duk abin da suka gaya mana ne muke bi. Na sha gaya muku, na ce muku ya biya bashin ƙasan shi gaba ɗaya. Duk wani bashin ƙasansa ya biya. Ya biya bashin ƙasansa gaba ɗaya. Ya biya bashin ƙasansa, duk wani bashin da ake bin sa ya biya, yanzu bai da bashi. Yanzu ƙasan abin da suke da shi ne suke amfani da shi. To wannan yana ɓata wa Turawa rai. Ka ga yanzu a tunanin Turawa cewa tunda ya biya bashi wa kansa, sauran ƙasashen Afirka su ma za su daina karɓan bashi a International Monetary Funds. Su kuma ta nan suke samu su ci abinci, ta nan suke samu suke zaluntar mu. To yanzu kuma duk an gano su. Yanzu hankalinsu ya tashi, suna tunanin yanzu duk 'yan Afirka suna son Ibrahim Traore. In ka shiga TikTok ne, Facebook, ba inda ake magana sai Ibrahim Traore, Ibrahim Traore, Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso. To yanzu hankalinsu ya tashi. Kuma abin da ya tada musu hankali ma shine gayyatan da suka yi mishi.
Ya ƙi zuwa ɗin nan, hankalinsu ya tashi. Ha ba shi mai wayo ne, ya san cewa wannan gayyatan ba komai ba ne, ana so a kama shi ne, suna so su kashe shi ne, suna so su ga bayan shi. To wannan ya kamata ku gane. Wannan shawara ne zan ba mutanen Mali da Nijar. Mutanen Mali da Nijar, mutane musamman mutanen Nijar, saboda ku kuna jin yaren Hausa. Ku kula da kyau. Duk wani wanda suke so su ja muku cikas cewa shugaba Tchiani azzalumi ne, mugu ne, ya kawo muku rashin ci gaba, ai ya kamata a canja shi, ya kamata a kawo dimokuraɗiyya. To ina gaya muku, wallahi tallahi ku yaƙe sa. Duk wanda zai yi gaba ko zai yi ƙoƙari ya rushe gwamnatin Tchiani, wallahi abokin gaban ku ne. Ina gaya muku, ku haɗa kanku, kar ku yarda wani ya rarraba muku kai. Wayannan wanda suke magana 'yan Bazoum, 'yan Bazoum ɗin nan, wallahi ba 'yan son ƙasa ba ne. Ku so ƙasanku da kyau. In mu a nan a Najeriya, inda za mu samu shugaba irin Tchiani ma, mu mun gode wa Allah. Saboda Tchiani mutum ne wanda yake da son ƙasa, wanda yake da son mutanen shi, wanda yake so da ci gaba. So na gaya muku, wallahi ku haɗa kanku, wallahi ku haɗa kanku. Idan ba ku haɗa kanku ba, Turawan yamma za su muku. Kun ga yanzu batun abin da kuke a social media, kuna maganan cewa an zo an yi shugaban ƙasan Tchiani ya sa yaren Hausa shine official language na ƙasanku, shine yaren da za a yi amfani da shi a makarantu, kuma a yaren da za a yi amfani da shi. 'Yan ƙasa wayannan suna magana a'a za a yi amfani da Buzu ne, wayannan suna magana za a yi amfani da Zabarmanci ne. Wallahi ku daina maganan wannan. Wallahi kowane yare, duk yaren da aka samu ku riƙe shi. Me yasa da da ake amfani da yaren Faransa akwai wanda ya yi magana? Yanzu an kawo yaren ƙasanku ma, Hausa ba ƙasanku yake ba? Me ruwanku da maganan yare? Ba kuna maganan ci gaba ba ne? Wallahi wannan wani raba kai ake so a yi muku. Ku zo ku mamanka ta auri Bahaushe, babanka ya auri Bahaushe, dukka kuna auren juna. Shin za ka je ka gaya mamanka ta sake wanda ta aura ne? Za ka gaya babanka mamanka ta sake babanka ne? In babanka ba Bahaushe ba, mamanka Bahaushe ne. To meye ne kuma? To wallahi ya kamata ku haɗa kai. Idan ba ku haɗa kai ba, za a yi amfani da raba kai, sai kun raba kai sai a yi amfani da shi a yaƙe ku. Akwai mutane da yawa wanda suke nan suna ta adawa da gwamnatin Tchiani. Wannan 'yan karan farautan Turawa ne, ana biyan su kuɗi ne saboda su nuna wa duniya cewa mulkin dimokuraɗiyya. Ta yaya Bature zai kawo maka mulkin dimokuraɗiyya ya ce maka wai mulkin dimokuraɗiyya shine ya fi? Shin mulkin da ake a da ne? Haka Musulunci, mulkin Musulunci ne? Musulunci ma in an naɗa mutum, idan adali ne kawai shi kuma ya san addini, shikenan, shi zai yi mulki har sai ya mutu. Mu ba mu san mulkin dimokuraɗiyya ba, mulkin kama karya, mulkin zalunci ne kawai, ba wani abu ba. So wallahi ina gaya muku, mutanen Nijar, ku haɗa kanku. Wallahi in ba ku haɗa kanku ba, za a zo a raba ku. Za a zo a cusa muku ra'ayi, a raba mutane, ku zama mutane biyu, ku ringa yaƙan junanku. Ina gaya muku. Kun ga Najeriya, mu dama a rabe muke, akwai kudancin Najeriya, akwai arewacin Najeriya. Ya kamata ku gane. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah ya je ya danna min subscribing ɗin YouTube channel ɗina. You understand? Ya je ya danna min subscribing saboda videos da yawa makamancin wannan zan ringa turowa saboda mu wayar da kanmu abin da yake faruwa a Burkina Faso yanzu. Turawan yamma, kamar yadda na gaya muku, sun sa su a gaba. Turawan yamma sun sa Ibrahim Traore a gaba. An yi duk yadda za a yi a ga an kashe shi, an yi amfani da 'yan ƙasan an gano su, an yi amfani da snipers da suka zo daga ƙasan Faransa, Turawa, su ma an kama su. Duk wani abun da ya kamata a yi duk an gano su, sun rasa yadda za su yi. You understand? So yanzu suna maganan cewa wai za su yaƙi Ibrahim Traore kuma za su kama shi, duk inda ya je za su kama shi. Za su yi amfani da ƙarfin soja, wai yana azurta kanshi da dukiyar ƙasa. Ka ji wani ƙarya. 'Yan ƙasan ma sun san ƙarya ne wannan magana. Sun san ba ɓarawo ba ne, sun san mutum ne mai son ƙasa. Ƙarya ne kawai. Ina gaya muku, Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya min subscribing, da Allah ya je ya danna min subscribing for more videos insha Allah. Ina neman 100,000 subscribers. Allah ya sa mu dace.